Abu na biyu, sannan kuma mu nuna mazalumiya da aka yi ma wannan jagora na wannan tafiya, ba siɗi ba saɗaɗa, bai taka ba, bai zubar ba a ƙa'idar constitution na wannan ƙasa, tsawon shekara 6 yana tsare a bisa zalunci. Sannan abu na uku kuma, mu ƙara fito da manufanmu ta cewa ba mu yarda da zaluncin da gwamnatin Buhari take yi ma malam ba da almajiransa a taƙaice, da kuma zaluncin da yake yi ma ainihin 'yan ƙasa gaba ɗaya wanda ya keta dokar wannan ƙasa. Saboda haka, ba da ɓata lokaci ba, insha Allah zan miƙa abin magana a hannun ainihin Malam Shehu Usman Dalhatu Karkarku, wanda shi ne zai yi comment na ƙarshe a wannan tsayuwa tamu. Muna fata Allah ya buɗe ƙirjinsa ya yassare masa abin da zai faɗa cikin wannan ɗan ƙanƙanin lokaci. Free, free Zakzaky! Zama saboda ainihin sahun ƙarshe bai iso ba, akwai ainihin haɗuwa wacce ainihin za a yi jawabi akan wannan abubuwa guda biyu, haihuwar al-Imam al-Hujja ajjalallahu farajahu sharif da kuma ainihin haihuwa ta Sayyid Zakzaky hafizahullah a nan sabuwar markaz, insha Allah da ƙarfe 4. Akramaka Allah, tafaddal.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله.
Masu fastoci na baya sun kada su bar su a yawa san ya zamana yawa, kada su bar su a ƙasa, insha Allah.
To, yadda bayani ya gabata dangane da abin da ya kullo mu shine wannan abubuwan guda uku. Ƙari bisa wannan, sanannen abu ne yanzu lokacin zalunci, ta yadda duk inda ka gitta, duk inda ka gitta abin da za ka gani shi. Abin da ya kullo wani abubuwa guda uku ne ko huɗu. Cewa da farko al'umma su sani cewa yau ne 15 ga watan Sha'ban, wanda ita al'umma kamar ba ta sani ba, amma dai su malamai da ilimi ba tare da bambancin wata mazhaba ba dangane da haihuwar Imam Mahdi salamullahi alaihi wa ajjalallahu farajahu sharif, yau ne 15 ga watan Sha'ban. Sannan kuma wannan rana ba ta ɓuya ma al'umma ba, duk da cewa akwai da'awa ta rushe wannan magana ɗin cewa ba ta asali ma, shi ma imam ɗin ma ba shi kwata-kwata. To wannan babban kuskure ne ka ce babu ainihin wato jagoran addini ko hujjar Allah a cikin al'umma, babban kuskure ne.